Abdulmajid, littafi na 13. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sabansa da ma suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa na tashar kiyama. Littafin Abdulmajid, littafi na 13. A littafin da ya gabata, littafi na 12, mun dakata ne daidai inda har Bese sun je da birnin lafiya, sannan direba ya zo ya kwashe su cike da kewarsu, suka bar su suka lula garin Kaduna. Shirye-shirye na komawa school suka shiga. A littafin da ya gabata, masaurare, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin Abdulmajid ya samu rubutu daga Maryam Abdul, wanda ni Sadiq Namiji wannan ke karanto muku shi. Babban mall Abdulmajid ya kai su suka yi provision tare da Zainab suka je, ita ce ke taya su ɗibar kayan. Siyayya sosai. Gidan mami suka wuce direct da ita aka yi gyaran tsaf, aka gyara komai da komai. Sannan ta shiga ƙara musu haske game da rayuwar boarding, da yake ita ma ta yi boarding ɗin. Sosai suka ji daɗin bayaninta, don ma sun ƙaru da shi sosai. Nan ta wuni, sai bayan isha suka Abdul ya zo ɗaukar ta, nan wata firar ma ta ɓalle tsakankanin su. Ka san me ya Abdul? Ni fa ina ga fa journalist ma zan zama, dan ma gaskiya kan akwai ni da tambaya, cewar Ramla. Murmushi yayi, ke ma kin gane da kanki kenan. Ai ni har tsoro ma tambayan taki take bani, kada ma na kasa amsawa wata ran. Musamman ma lokacin da nake ɗan binni mai gilas. Dariya aka kwashe da ita har ma ita, sannan ta yi mishi hararen wasa tare da turo bakinta gaba. Ba dai zaka daina ba ko yaya? Ƙyale shi. Ƙyale shi Aunty Ramla, sai mun yi maganinsa, ɗan binni mai gilas kawai da shi. Kin ga, rabu da shi, ki koya min filatanci, kin ji? Zainab ta faɗa tana ƙunshe dariyanta. Kai Aunty Z, da wayo ke ma kin ƙara faɗa ba? Niyal ta faɗa, ita ma dariya ce ta ƙara kwashe ta. Ba ruwana da ku gaba ɗaya, ai duk na harbo jirgin ku. Miƙewa ta yi da niyyar ma shigewa ɗakin mami, da yake ita ba ta falo. Da sauri sauri Abdul ɗin ya riƙo hannunta yana faɗin, haba haba Ramla love. Ramlatu na Ramlatun baffa, wasa fa muke. Abu ne ya tsaya mazi a makogoro, da ƙyar dai ta samu taɗe da addu'a tare da murmushin yaƙe. Eh Anti Ramla, wasa fa muke. Ƙwace hannunta ta yi ba tare da ta juyo ba. Na ƙi na yi ɗin. Daidai da fitowar mami tana dariya ita ma, kai kun fa dame dota ta da tsokana, bana so fa. Janta ta yi zuwa sit tana shafa mata baya. Su kuma sai riƙe dariya suke ganin yadda mata kumburo baki wai ita ala dole ta yi fushi. Abdul sai kallon ta yake cikin ƙauna, shi kam komai nata ma burge shi take yi. A ina son ki yar ƙanwata, ya faɗa a ransa. Zainab na ankare da shi, to ni ma abun ya motsa. Agogo mami ta kalla har ma tara ta gota, kai ku tashi ku tafi fa, haka nan mun gode. Dariya Abdul yayi, mamu a hadda kora ne abun? Eh dai ku tafi. Ko kuma ku je ma ku kwanta, kun san dai gobe dai sammako za ku yi ko, tunda dai school ne da gobe. Zainab ta bi ta matsu akan su tafi kada ma ta kasa control ɗin kanta har a fahimci ma fa inda Ramla ta je tana murmushi, inda Ramla take ta je tana murmushi da jan kumatunta. Haba Anti Ramla, saki fuskar mana, daga yau ne fa. Haɗi da ya mata cakulkuli, aiko bata san lokacin da ta saki dariya ba. Nan suka yi musu sallama har ma mota su Ramla kan suka raka su. Nan suka ce sai sun zo gobe rakiya, da yake su ne ma za su kai su. Sai da safe suka yi kana suka koma ciki. Su suna suka kai ɗaki waɗanda ma bacci ya yi awon gaba da su tun ɗazun a falo. Washe gari tun da sassafe su Zainab ɗin suka zo. An yi sa'a su ma sun kintsa tsaf, nan suka sallami mami suka wuce, su suna suka fara ajiyewa a school, sannan suka lula FGC. Su Ramla har da ma hawaye sai shagwaba take zubawa Abdul yana biye mata. Zainab da ya daurewa kawai take, amma kan ma abun tsikarar ta kawai yake. Duk da ƙyar ta bar su suka wuce cike da missing nasu. Dan zaman su nan sun saba sosai, kamar ma kada su tafi suke ji, musamman ma Abdul zai nisanta da mintunan zuciyarsa. Zai nisanta da mintunan zuciyarsa. Abdul ne zaune cikin ofis yana rubuce-rubucensa, turo ƙofa aka yi da sallama ya shigo. Ansa sallamar yayi ba tare da ya ɗago ba. Kaga mijin mata biyu fa, mijin Ramlatu, angon Zainabu. Hakim ya faɗa cike da tsokana. Malalacin smiling yayi masa. Ka ji da shi dai, in ma daga tsema kake faɗa haka abun yake dai. Point of correction, ango. Ramla zaka ce, angon Ramla zaka ce, dan ita ce uwar gida kuma amarya gaban goshi. Dariya Hakim yake ce da ita, ahab, ai kuwa sai ta gaban goshin, shi yasa ma na gama an rangada mata ribal.
Kai yaran nan fa ko kunya ma fa baka ji fa, ƙarami da kai sai fitina har biyu. Mu ko ɗaya ma ba mu aje ba. Kanka ake ji kuma, ni dai na san me nake. Wani abun ma sai ka ji an fara ma kirana da daddy. Ha, Coolman. Mu ma fa muna hanya kuma fa ni mata na ma biyu fa, mata biyu fa zan fara da su. Ka tsaya wasa dai har na kai Ramla gida ita ma ta aje nata. Oh, in ma ka jinkirta ai sai na baka ƴata. Harara ya banka mai. Tu, amma kai kan wallahi baka sona. Sai na zauna har ka bani ƴarka wanda ka haifa. Dariya ya sheke da ita. Naka wasa ne, ka dai ci gaba da rawan ido ka gani. Ba za ka gane ba, amma I will give you surprise. Ni kaga yaushe ma tafiyarka? Okay, till you give it. Kaga ma ga file ɗin nan wurina. Ina son har haɗa ne na yi submitting. Ina ga dai zuwa dai upper week zan wuce. India dai aka tura ni course na one year ne. Okay. But da Zainab ne zaka wuce koko? Gaskiya sai dai na je dai na ga yanayin gurin tukun. In ya so daga baya sai na biyo ta jirgi. In na ga dai akwai damar ta zo saboda tsaro sai ya ƙarasa faɗa yana dariya. Kai fa ka gama lalacewa fa yaron nan fa wallahi. Me kake nufi da maganganun da kake yi? Lala lala, mutum da iyalansa ana kira masa lalata, ya faɗa yana buɗe bakin tsokana. Ka ji ɗan tsari ko? A cikin satin ya kammala komai nashi, sallama ya je masu Ramla da yake time ɗin school ne su kuma. Aiko ya ga kukan shagwaɓa, wai ita za ta bi shi can ta yi karatun a can, shi ko sai biye mata yake, tabbas zai missing nata sosai ya sani. Zainab ta tausaya musu don mata san irin son da yake mata, baya iya ɓoye shi ko kaɗan, ita kuma dole ta so abin da yake so tunda balle ma kuma Ramla da take ji har a cikin ranta, sai dai fa ƙasan zuciyarta sai zafi yake mata, kuma tana neman tsarin Allah da wannan kishi don ba ta fatan cutar da Ramla, ba ta fatan ta cutar da Ramla ko da ko da ƙwayar zarra ne. Da ƙyar dai suka rabu bayan ya cika su da provision da ke da pocket money. Wata 2 a India ya tura wa Zainab biza ta isko shi saboda bai samu daman zuwa ya ɗauko ta ba. Saboda tsaro in ji shi, amma kuma kasan ransa Ramla yake missing sosai don ma ko ganin ta ma kaɗai ba ƙaramin natsuwa yake saukar masa ba. Suna wasa time to time a wayar, suna yin waya. Suna wasa time to time a wayar mami, in kuma suna school ta hanyar malamansu, duk ƙarshen wata hakan ya turo musu kuɗi, duk da ma mami ta hana shi amma gani yake ai nauyinta na kansa kuma dole ma ya sauke. Zaman su a India zama ne mai cike da nuna kulawa da tsantsar soyayya. Kowa tattalin ɗan uwansa yake, musamman ma Zainab har tausayi take bashi, san ma bata gazawa da lalurarsa, kullum cikin hidimarsa take, bata gajiya, kullum a ƙoƙarin ganin ta abun nan ta abun can ne. Ɓangaren Ramla sun mai da hankali sosai akan karatu, duk abin da ya shige mata duhu za ta tambaya, hakan yasa ta zama zakaran gwajin dafi, malamai da ɗalibai kowa son ta yake. Suna SS1 aka kawo mata newcomer class ɗinsu, 'yan class suka yi ru, kowa son magana yake da ita, ganin ta mai kyau ga class. Amma banda Ramla da Nihal sai sha'anin gabansu suke. Tsaf ta kalle su, tsaf ta kalle class ɗin da mutanen ciki, ganin kowa na welcome nata amma banda su yasa hankali ya koma gare su. Gaban seat ɗinsu ta je tare da ƙare musu kallo ta yi tare da sakin malalacin murmushi. "Hi," ta faɗa. Nihal ta ɗago tare da cewa, "Hello." Ramla kam kallo ɗaya ta yi mata ta mai da kanta gun textbook ɗinta. Smiling ta ƙara yi tare da miƙa wa Nihal ɗin hannu. "I am Sadiya M. Bashir. Do you can call me Sadi M. Bash." Ita ma hannu ta bata. "I am Aisha Yusuf Bese. Nihal by family name." "Wow, nice to meet you." Sannan ta juya gurin Ramla ta miƙa mata hannu tare da gaya mata sunanta kamar ma yadda ta gaya ma Nihal tana murmushi. Ita ma murmushin ta yi mata. "Ramla Abdulrahim Modibo by name. Wow, I like your style. May I have seat here?" Kallon Nihal Ramla ta yi sannan ta ce, "Why not?" Ta faɗa tare da nuna mata seat. Tun daga ranar suka zama ƙawaye irin sosai ɗin nan, aka yi sa kuma ita ma house ɗinsu aka aje ta, room ɗinsu ma ɗaya. Nan suka koma su uku, komai tare suke. Sadi irin marasa jin maganan nan ne, bata yadda ta yadda class ɗinta ba. Classy girl ce ta sosai, ga rawar kai kamar me, sai dai fa ita ma akwai kai, shi yasa ma zaman su yayi kyau. A class kuwa ji yake da su, kowa ji yake da su.
Domin suna ɗaukar 1, 2, 3 position. Zaman su da Sadi sun ƙara wayewa, idon su ya buɗe sosai, musamman ma Ramla. Sun koyi saka ƙananuwan kaya a gurinta. Haka ta zo da su trolley guda, haka ta shiga basu tana koya musu yadda za su yi amfani da shi. Nan fa suka shiga nuna kalan ko ina suka wuce, 3 star ake kiransu. Har senior burgewa suke, har mami ta san Sadi, haka iyayenta ma har sun kulla zumunci su ma. Su Abdul ma daga India suna shan labarinta. Yanzu su Ramla an yi mastering gurin swag. Haka idan suka dawo hutu a gida ma sun daina saka atamfa ko lace, English wears kawai suke ɗaurawa. Mini skirt, top, tight, pencil, body hug, bomber, bomber short, ire-iren su dai ga su nan dai haka dai su shi suke amfani da shi. Haka idan za su koma hutu za su shige boutique su siya abubuwa tare da Bash suke zuwa, da ke ita ma a nan Kedi take. Mami dai ta zuba musu ido ne kawai. Ganin iya gida ne kawai dai ba sa fita da irin wannan shiga. Bangaren sa Abdul kuwa tun da suka tafi ba su zo ba, dan ma babu damar ɗagawa nan da can. Babu damar ɗagawa nan da can, amma har cikin ransa yana missing gida, yana kuma missing Ramla sosai. Abun haushin ma an ƙara musu rabin shekara, abun ya ɓata masa rai, sai dai fa ba yadda ya iya, dole ya jure. Su Ramla sun zama cikakkun 'yan mata sosai, musamman ma ita dama ga ta kamar ma kajin agric. Komai na cikar mace ya cika gare ta. Eight shape ɗin nan nata ya fito sosai. Dukiyar ta ta Fulani ma fa sun cika mata, barakallah masha Allah, abubuwa sun zama abin nan. Ya ji namiji lafiya ya kalle ta sai ya ji abin nan a ransa ta. Iya hari tun ranar da aka ɗaura ma Ramla aure aka kuma ga 'yan uwanta, ta san lallai Ramla ta yi mata nisa kuma ta yi mata fintinkau, sai dai fa tsinka. Musamman ma ganin irin dukiyar da ke gare su, amma saboda baƙar zuciya irin tata da sharrin shaiɗan suka haɗu suka yi mata baƙar huɗuba na yadda ma za ta yi ta maida Ramla baya, taya ma za ta maida ita ƙauye ta ci gaba ma da musguna mata. Duk masifa da bala'in hari da ɗibar albarka irin tata ba ta zuwa gurin boka ko malamin tsibbu, sai dai fa ta ta'addabe ka da abubuwa. Ta gwammace ina ma baka santa ba a rayuwa, amma a yanzu ta fara tunanin zuwa inda boka yake domin dai ya lalata auren Ramla, sannan ya saka mata baƙin jini a idon dangin mahaifiyar tata, su koro ta inda take, daga nan ta ci gaba da musguna mata bayan ta sa a rufe bakin Ardo. Wannan kullum shine tunani, amma ina za ta samu kuɗin zuwa shine matsalarta, don kuɗi san ma baya zama ga Hari saboda shegen kwalama da kwaɗayin tsiya. Ga Ardo yanzu zama ya zama ƙanƙamo in ji ta, dama can kuma ba halinsa ba ne ƙamƙam, halinta ne ya zama da su hakan. Tun da aka wuce da Ramla, Ardo bai ƙara maganarta a gidan ba, ko tana so ta tambaya babu dama, ko tana so ta yi tambaya babu dama. Duk zuwan da yake Kaduna da zuwan da Abdul ke yi gurinsa bai taɓa gaya mata ba, sai dai fa ta ga kayan tsaraba kawai dai, ko ta tambaya ma cewa kawai yake yi ba damuwarta ba ce wannan. Ganin zaman kaɗaici ya ishe ta ita kaɗai a gida ya sa ta ɗauko Hinde ɗiyar Lanti don taya ta zama da taimaka mata, amma kuma sai hakan bata samu ba don Hinde gantalalliyar yarinya ce ɓatacciya kuma 'yar iska irin ta ƙauyen nan. In taƙaita muku, in ta kwanta bacci sai hantsi ya dubi ludayi take tashi, ko tsinke ba ta kawar mata, hasali ma ko inda ta kwanta ma ba ta gyarawa, da kuma ta samu abun kari shikenan ta fita, ga ta gidan biki ba ta nan ba ta can, ga ta a ɗakin saurayi, kai babu inda ba ta zuwa, 'yan iska ba ita babu inda ba ta zuwa. Bayan isha za ta dawo wani lokacin, wani lokacin kuma ba za ta dawo lokacin ba. Shi ma tana zuwa ta ci abinci sai kawai dandali, daga nan ta dawo sai ta ce sai bacci. Aikin sisi ba ta mata, kuma da ta yi mata kallon banza ko faɗa rashin kunya take mata irin ta zage ta nan. In ta doke ta ko ta hana ta abinci, ta je ta gaya wa uwarta. Haka Lanti ke kwaso jiki wai akan me ma za ta dokar mata ya ko ta hana ta abinci, ko tana nufin ma yadda ta yi wa Laure ita ma za ta yi ma 'yarta haka. Walla ba ta yadda, dan ma dan ba jaka ma ta haifar mata ba. Haka dai za ta tasa ta a gaba da masifa akan 'yarta, kuma babu halin ma kwabarta dan ma tarbiyarta ya riga da ya lalace. Wani sa'in Ardo na jin su baya cewa ƙala, sai dai fa ya murmushi kawai da ya san farawa ne ma in dai har alhaki ne.
To bata ga komai ba. Haka Hinde ta zame wa Hari wani bala'in ƙadangaren bakin tulu. A karka a kar tulu, a barka kuma ka ɓata ruwa. Gefe ɗaya kuma Jauro ruwa ya Gefe ɗaya kuwa Jauro ruwa a jallo yake neman Hari, don Ardo ya masa kashedi da gidansa, shi yasa ma bai same ta a can ba. Amma ya sha alwashin idonsa idonta, wallahi ba za a ƙare da lafiya ba. Komai aka masa rana tau za a cin mata. A yau ne Dr. Abdulmajid tare da Zainab suka dira garin Najeriya, cike da nasarori, ciki har da ma tsulelen cikinsu dan wata 8. Sun yi fresh abunsu, musamman ma Dr. Majid, idan ka kalle shi sai ka ƙara kamar ma wani saurayi, dan ma shekarunsa sun ja, amma dai kamar wani saurayi dan shekara 20. Ya haɗe cikin suit ash, ya sha cover ga glass as usual dai ya zauna daram, sumar sai sheƙi take. Man pride nasa ya sha gyara. Zainab kuwa cikin Arabian gown ja ta yi rolling da gelenta, ga cikinta da ya fito ya tutso mata gaba. Ta ɗan yi jiki irin nan nan ɗin nan. Sale direba ne ya zo ya ɗauke su direct gidan mami suka wuce, wacce ma ta shirya musu beta tana jiran isowarsu. Ta yi murna da ganin su, musamman ma ganin Zainab da ciki. Cikin ranta faɗa take, ashe gwanda ma da aka yi auren nan, gashi ma har rabo ma ya samu. Zan ga jikana. Sai nan da nan take da Zainab, ina zan saka, ina zan ɗauka. Ita kan ma sai sunne kai take alaman kunya. Abdul kam sai murmushi yake, gaskiya no place like home. Yanzu babban burinsa ganin Ramla, ya san ta ƙara girma yanzu. An yi sa'a kuwa end of week ne visiting. Surprise yake so ya musu. Ranar visiting su Ramla ne zaune kan bench su uku, sai fira suke sama-sama. Lokaci zuwa lokaci za ta kalli gate, duk da ta rasa ma dalilin hakan, sai smiling take tana feeling special. Can ta hango su suna ɗauke da basket. Zame jiki ta yi salad ba tare da su Nihal ɗin ma sun sani ba. Sun yi nisa da hiran Uncle Lukman. Wani ƙofa ne da aka kawo musu da ke bala'in san Ramla. Ita kam san ma bata bashi fuska ba, dan ta san babu kyau ko a musulunci. And then yanzu ta san ma'anar so, kuma mutum ɗaya take wa shi. Shine yayanta kuma mijinta. Shine fa Sadi ta dage wai ta so shi ya haɗu. Husna ABJ, ina mamin ne? Ta faɗa tana isowa gunsu. Ita ma san ma bata kula da su Dr. Majid ba. Ina ma za ta yi tunanin ganin su, tunda ta san ma ba sa ma ƙasar, kuma ko jiya ma sun yi waya. Rungumo hannayensa a ƙirji yayi, tabbas girman ɗan mutum babu wahala. Ta canza gaba ɗaya, ba dan yayi mata sanin ƙwarai ba, ai kila ma ba zai gane ta ba. A'a yaya, ina magana kun min shiru, ko dai ku kaɗai ne? Smiling Husna ta yi tare da nuna mata inda su Abdul ɗin suke. Idon ta ya sauka kan na Abdul da ke mata murmushi. Cikin ihu ta daka tsalle. La yaya, what bunch of surprise, ta faɗa tare da faɗawa jikinsa. Wani shock ne ya ziyarce shi tun daga yatsar kafansa zuwa brain ɗinsa. Wani maƙoƙon baƙon al'amari ne wanda bai saba ji game da Ramla ba, shine ma ya ziyarce shi a wannan lokacin. Duk kuwa ba yau ne ma lokaci na farko da ta saba rungumarsa ba. Cikin wayo ya zame daga jikinsa. Ya zame ta daga jikinsa. Zainab na ankare da halin da ya shiga, saurin ɗauke kanta ta yi, zuciyarta sai harbawa take. Babu abin da take ambato sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan ta samu natsuwa. Murmushi ta ƙirƙiro, wato Anti Ramla, dokta kawai kika gani ko? La Anti Zee, ba haka ba ne, ai ku ne ma kun yi min bazata wallahi. Ta faɗa tana isa gunta. Rungumo juna suka yi suna dariya. Mm Abdul ya ce, inda yake suka kalla. Tuni Zainab ta gane yaren, wato a yi masa a hankali da baby. Hararan wasa ta jefa masa. Ramla ta ce, wani abun ne yaya? Ba komai Ramlatun yaya. Ina su Nihal ne? Ka gan su can? Ba su ma san na zo ba. Nuna musu gun bench ɗin ta yi. Can suka nufa a tare, sai tambayar su take game ma da India. Kina ji ko Besi? Ni ban ga illar Uncle Luku ba, kawai da yake amince masa. Sale ta faɗa, sai dai mai ba Ramla da ake ma magana a gun. Baza ido suka yi suna neman ta, can ta hango ta tafe tare da wasu da bata sani ba, sai su suna la la haula, yaya Abdul ne da Antizi, yaushe ma suka dawo? Ba mu sani ba. Nihal ta miƙe tana faɗa. Nihal, wai wannan shine ya Abdul ɗin? Eh wallahi shine, kin ga matarsa ma Anti Zainab. Kai amma wallahi ya haɗu ba ƙarya, gashi doctor, wow, gaskiya I love him. Zaro ido Nihal ta yi, me? Rufa min asiri kada mata gafa matarsa can. To me? Ba sai na je a ta biyu ba? To.
To ai shiru ta yi. To ai me? Share share kawai Sadi. Za ta yi wata magana suka ƙara so, hakan ma ya sa ta tilasta yin shiru kawai. A nan suka shimfiɗa dadduma, lunch suka yi as usual. Bayan ma an gaisa sun gabatar musu da Sadi. Firan yaushe rabo suka shiga yi da Anti Zainab ta yaushe rabo. Jefi jefi dai Abdul ke saka bakinsa a cikin zancen, duk hankalinsa ya biya tattara ya tafi ga Ramla, sai kallon ta yake in style. Mamakin girmanta kawai yake. Zainab na ankare da shi, dama ta san za a rina tun tana kwaila ya kwalla ransa, balle kuma yanzu da ta cika fam. Sadi ma ta kula da kallon da yake yi, kawai sai ta share. Sokoto suka je suka kai musu tsarabansu har gidan Alhaji Sada. Sun je Momin Zee ta yi murna ganin hankalinta kwance. Har albarka na aure an samu. Sun je Kilgori inda har da shi ma ya yi murnan ganin su. Daga nan ne suka wuce Argungun. Nan fa mama ta shiga tsokanarta. Wai Zainab, wai daga ma zuwa India ma sai dawowa ma da babbar tsaraba, ita dai sai sunne kai kawai take tana jin kunya. Abdul ne ma mai shige mata. 2 weeks later, wayarsa ce ta yi ƙara, Maisi ya bayyana a sikirin. Da sauri ya ɗaga, ya dai ko jikin ne? Cikin wahalalliyar murya ta ansa da dokta ka zo gida ban da lafiya. You see, sai da fa na gaya miki fa ba zan fita ba. Labour kike saboda na ga sign. Kika ce min a'a lafiya ƙalau kike. Ko ma dai ba shi ne ba, gani nan dai zuwa in the next 2 minutes. Sai da ya gaya ma wani dokta abokinsa sannan ya ɗauko ta, don shi ma duk ɓangarensa ne. Ba zai iya karɓar haihuwarta ba, balle ma yanda ma ya ga ta yi wujiga wujiga da ita. Mami ya kira tuni ma ya dira ta dira asibiti. Suna nan zaune tun abun safe har ma rana abu ɗaya ake. Sai fitowa nurses ke yi suna cewa ta kusa dai. Yana so ya je, sai dai fa zuciyarsa fa ta gama tsinkewa. Ya tausaya mata sosai, irin doguwar naƙudan nan ce. Ganin ta sha wahala ta yi har ma ƙarfinta ma ya ƙare, ya sa ma suka yanke hukuncin ma za a yi mata CS. Dakta ka yafe min, bana tunanin tashi daga gadon nan. Don Allah ka yafe min duka laifukana, ta faɗa da muryar raɗa wanda shi kaɗai ma ya ji dan ya kai kunnensa daidai bakinta. Cikin wahala take magana. Kama hannuwan mami ta yi amma ta kasa magana sai bakinta da ke motsi. Mami sarkin tausayi har da hawaye ganin yadda surukar ta ma ta koma. A'a Zainab, baki min komai ba. Allah ya fito da ke lafiya. Allah ya sauke ki lafiya. Daga nan aka shiga da ita operation room. Bayan awa ɗaya, jariri ne ƙato kamar ma ka lashe shi don tsabagen kyau aka fito da shi. An shirya shi tsaf cikin ran up red. Cikin murmushi mami ta amshi bebin tare da ce mishi masha Allah barakallah. Dakta kam tambayan uwan kawai yake yi, ko ta kan bebin ma bai bi ba. Ƙasa nurse ta yi da kai, sorry sir. What? Ya katse ta tare da tafiya lu ƙasa a sume. Manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce da ɗan Abbas, ya kai yaro, ka kiyaye Allah zai kiyaye ka, ka kiyaye Allah za ka same shi a gabanka. Idan za ka yi roƙo to ka roƙi Allah, idan za ka nemi taimako to ka nemi taimako a gurin Allah. Ka sani da a ce al'umma za su taru gaba ɗaya a kan su amfane ka da wani abu, to ba za su iya amfanar ka da komai ba face abin da Allah ya ƙaddaro maka. Kuma da a ce za su taru a kan su cutar da kai da wani abu, to ba za su iya cutar da kai da komai ba face abin da Allah ya ƙaddara maka. Takardu sun bushe, an ɗauke alƙalami. Tirmizi. A wata ruwaya da ba ta Tirmizin ba cewa yayi, ka kiyaye Allah za ka same shi a gabanka, ka tuna da Allah yayin da farin ciki sai tunaninka ya ki'incu. Ka sani duk abin da ya same ka ba a yi shi don ya kubuce maka ba ne. Haka duk abin da ya kubuce maka dama ba a yi shi don ya same ka ba. Ka sani dukkan nasara tana tare da haƙuri, haka baƙin ciki yana tare da farin ciki, kuma dukkanin tsanani yana tare da sauƙi. Arba'una Hadith. What nonsense you done here, Nusaiba? Dr. Ma'aruf ne ya faɗa cikin tsawa yana fitowa daga theater room ɗin. Sorry sir, ta faɗa cikin tsoro. Get out in my sign. Ki jira don ma baki san ma aikin ki ba. Sumsum ta fice cikin ma da fargabar ma abin da zai faru. Umarni ya bayar na ɗaukar Dr. Majid ɗin, sannan ya je gun mami da ke tsaye kamar ma an dasa jikinta sai rawa yake kamar ma mazari. Allah ya tsare. Yaron ma bai faɗi ba.
Mama, don Allah ki kwantar da hankalinki, kada abun nan yayi yawa. Dukkanin rai bata wuce lokaci, ba za ta taɓa wuce lokacinta ba. Don Allah ki zauna, bari in duba dakta ɗin. Bebin ya ansa tare da wucewa ɗakin da aka shiga da Abdul ɗin. Taimakon gaggawa ya shiga bashi, cikin 'yan mintuna ya farfaɗo, ya sunnar da kai. Bakinsa sai motsi yake, sannan a hankali ya fara buɗe idonsa, ganin ɗakin da yake ciki tabbatar masa da ba mafarki yake ba, komai ya faru da gaske kenan. Sauke idonsa akan mamin da ke gefen sai Dakta Ma'aruf ne da ke tsaye kansa. Bakinsa ne ya masa nauyi, yana son magana amma ya kasa, sai bakinsa da ke motsi. Hannunsa mami ta kama, "Ka daure son," shine kawai ta iya faɗa, saboda yadda zuciyarta ta tsinke. Ta sha ganin mutuwa kuma ta san zafin mutuwa, sai dai fa wannan akwai tausayi a cikin, musamman ma jaririn da ɗanta su ne abin da ya kamata a fi tausaya ma. Mami na daure fa, na daure fa kika ce, kina nufin kika ce fa na daure. Ya dinga yin sambato kamar taɓaɓɓe. Da gaske Zainab ta tafi ta bar ni, ta bar ni da jaririnta? Ta tafi don Allah, da gaske? Dr. Ma'aruf ne ya dafa shi tare da bubbuga masa kafaɗa alamar kai haƙuri. Abokina, kada ka manta fa, kai ne fa mai bawa wasu haƙuri fa da nuna musu fa yadda da ƙaddara, yadda da ƙaddara, da yadda ƙaddara take zuwa ma mutum idan ma suka yi rashi ko suka yi samu. Ka yi haƙuri, addu'ar ka kawai da ya tafi buƙata a yanzu, ba wai kuka ko kuma wani jimami ba. Haka ne Dr. Ma'aruf, na yadda da ƙaddara, kuma ma na yadda kowace iri ce ba ta wuce lokacinta. Zainab, insha Allah ke yar aljanna ce, ke matar kirki ce, ke mai addini. Ina yi miki kyakkyawan zato, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare ki, Allah ya albarkaci abin da kika bari. Sai hawaye yake bin fuskarsa kamar ma famfo, yanzu ya bar sambato. Haka ma mai Dr. Ma'aruf ma sai da ya zubar ma masa da hawaye gwanin ban tausayi. Dakta, ina abin da aka ciro? Ya faɗi haka ne ganin babu baby a ɗakin. Yana hannun nurses, bari na karɓo shi. Dawowa ya yi tare da bebin. Ansarsa Abdul ɗin ya yi tare da kafe shi da ido, tuni ƙauna da tausayin yaron suka rufe shi. Sai bacci yake abunsa, bai san ma mai ake ciki ba. Magana Zainab ya tuna. Dakta, please, idan namiji na haifa ka maida mishi sunanka, idan kuma mace ce ka saka mata sunan Anti Ramla. Wasu hawaye ne suka zubo masa, ya san ya yi rashin mai ƙaunarsa da gaskiya, mai son duk abin da yake so. Huɗu bayi ma yaron da Abdulmajid, sannan ya miƙa shi ga mami. Dakta, kai ni gurin gawar Zainab, ya ce tare da saukowa. Addu'a sosai ya yi mata yana hawaye, ganin ta a kwance kamar ma mai bacci, amma kuma ba barci ba ne, ta bar duniya har abada kuma ba za ta taɓa dawowa ba. Wani envelope da Ma'aruf ɗin ya bashi, ya ce in ji marigayiyar ta bayar a bashi. An saye, sannan suka ɗauki gawar zuwa gida. Dama tuni mami mata ƙirƙira duka kuma duk sun taso don samun jana'izar. Allah sarki. To a nan wurin za mu dakata littafi na 13, wanda sai mun haɗa littafi na 14 don jin yadda za ta kasance.